ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا؟ بحبك قد زكا قلبي وطابا ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا؟ بنورك أشرق الإيمان فينا ولم يترك ضبابا أو حجابا، فبدد ظلمة الأهواء عنا وأطلق في دياجرنا الشهابا، وأطلق في دياجرنا الشهابا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله في كتاب الرقاق: باب كيف الحشر. حدثنا قيس بن حفص قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا حاتم بن أبي صغيرة عن عبد الله بن أبي مليكة قال: حدثني القاسم بن محمد بن أبي بكر أن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تحشرون حفاة عراة غرلا. قالت عائشة: فقلت: يا رسول الله، الرجال والنساء ينظر بعضهم إلى بعض؟ فقال: الأمر أشد من أن يهتم لذلك.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو مهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Har yanzu muna cikin tashin kiyama, halin tashin kiyama, yanda Imam Bukhari ya tara su a cikin babu raqa'iq, wanda yake madda musulmi hankalinsa, musulmi zai madda hankalinsa abubuwan da suke gabansa. Duk mutum da yake da izina ikan karanta wannan babin kuma ya iman ga Allah, ya iman da tashin kiyama. To na ranakun da ake ambatar mana ina buƙatar tanada, ina buƙatar mutum ji tausayin kansa, ina buƙatar mutum ya aiki na gari. Kuma abin da yasa ake karanta waɗannan abubuwan, sha nan yana da wahala. Laifi ƙwaya ɗaya Allah yakan so isa ka wuta. Laifi ƙwaya ɗaya Allah ya kama mutum uku ba. Don laifi ɗaya ne annabi Adam ya yi, aka shigo da shi, aka fito da shi a cikin aljanna. Laifi ɗaya shine cin ice. Kar mutum ya tsammanin ƙananan laifi da kake yi zai tafi a banza. Haka ne kuma mace ta taba shiga wuta, laifinta ƙwaya ɗaya ne, ta ki saki dabbanta ta ci abinci. An ba mu labarin wuta za ta shiga. To a sha abubuwa ana karanta don mu izina. Laifi na fa ba wai rashin ibada ko wani abu ba ne, a'a, hana dabbanta ta je ta ci abinci kyanwa. A shi sha na Allah akwai abubuwan da yake kama mutum, akwai abubuwan da kuma da abu kankanin shiga da ka aljanna kuma. Ya taba shiga da mace fasika aljanna don tashar da kare. To al'amarin Allah haka yake. Kar mutum rena aikin kirki, kar rena aikin wanda ba daidai ba. Kananan aiki Allah zai iya kama mutum a kai, wanda kai baka ɗauke shi komai ba. Sha Allah ya kama kai shi karatu amfaninsa mutum ya kafa kafa da irin ƙananan zunubai da ake renawa. Da har da Allah zai ba da labari ya hukumta mace da ta hana kyanwa abinci ta ci shiga wuta. Kuma annabi Adam, duk wahalan da muke ciki yanzu, da annabi Adam bai ci ice ba, da yanzu aljanna muke.
Kuma wannan aljannan da ake magana fa shine aljannan da Allah ya hace shi fa. Duk wani tasuniya cewa yana wani ƙarƙashin al'arshi mai ne, duk wannan hadisi Muslim ya gama da wannan. Don tashin kiyama da aje waje annabi Adam a ce ka cece mu mu shiga aljanna, wanda zai shiga aljanna ya shiga aljanna, wanda zai shiga wuta ya shiga wuta. Ya ce ya zan je wajen Allah wanda ya ci aljanna ya aje ni, daga baya kuma na yi sababin da ya fito da ni a ciki. Wannan shi ne nuna wannan aljannan ne dai. To saboda haka waɗannan tashin kiyama abubuwan da yake ake karanta mana ya kamata mu izina sha nan yana da wahala. Imam Bukhari ke cewa hadasana Kais ibn Hafs, hadasana Khalid ibn Haris, hadasana Hatim bin Abi Sagira radiyallahu anhu. Shi Hatim ibn Abi Saghir sahabi ne. Qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tuksharuna hufatan uratan gurulan. Za ta tashe ku kafa ba takalmi, sirara yadda Allah ya hace ku, kuma ya zama ba maku kaciya ba. Haka yadda Allah ya hace ku a cikin haihuwa, cikin mahaifa, haka za ku tashi a goben tashin kiyama bayan da za a yi. Qalat Aisha, to shi na Aisha ta ce fakultu ya Rasulallah, ar-rijal wa nisa, shin maza da mata ma wuri da za tashe su ne ko kuma can akwai hijabi ne? Wa yanzuru ba'dhum ala ba'd, kuma shashin su za su kalli shashin wani. Ai ko ba ma ba akwai sutura ma kai aka kare, akwai sutura kai aka kare namiji da mace. Kamar mayin ƙarfe da ƙarfe ne, in dai an haɗu da mata shi an kalli juna, barantana ce kuma sirara. Shi ne na nashi take cewa an rijal wa nisa, shin can kuma tashi mu za raba mu ne, namiji daban mace daban, ko kuwa a haɗe muke, kuma shashe mu zai kalle wasu shashe? Fakala amru ashadu min an yuhitammu lizalik. Manzo Allah ya ce al'amarin ya fi sanani da har mutum izina mai ikalle menene mace. Ai bala'i ya kai bala'i, baka san menene abinci ko meye shahawa ba. Mutum na so ki ci kansa ba wannan shahawa. Shahawa ya jin daɗi da hutu yake kawo wannan. Amma ka shiga cikin wani bala'i, na ruwanka da wani abin da ake kira wani mace an neme ka wanza ko tashi hankali ya same ka, ai gaban ka ban sha rasa shi, eh na zaka same shi ma. To duk irin waɗannan bala'i, to tashin kiyama haɗe muke namiji da mace. Amma al'amur yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, al'amur ashaddu min an yutam bizalik. Al'amar ya fi ƙarfi a izina mace ta damu ko namiji ta damu ya kalli mace ko ya damu wannan. Ko nan ne bala'in da ake kori mutane yanzu, irin ficinan da yake tasowa, mutane suke gudu yanzu, irin gudun da ake yi mutum zai damu ba. Yanzu ana kore ku za a kashe kowa ya damu abin da dan wansa yake ciki. Ba tana a damuwa za a yi a duba duba na shahawa. Muna fata Allah ya ji kai yayin mu, Allah ya tosaya mana, Allah ya tosaya mana, Allah ya tosaya mana lahira. Allah ya samu gama lafiya. Lahira fa abu ne a gaban mu wanda bayan da za a ishe mu roki Allah kuma mun saya daga gaske. Allah Ubangiji kare mu, Allah ya samu dace. Na'am.
قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق عن عمرو بن ميمون عن عبد الله قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في قبة فقال أترضون أن تكونوا ربع أهل الجنة؟ قلنا نعم. قال أترضون أن تكونوا ثلث أهل الجنة؟ قلنا نعم. قال أترضون أن تكونوا شطر أهل الجنة؟ قلنا نعم. قال والذي نفس محمد بيده إني لأرجو أن تكونوا نصف أهل الجنة، وذلك أن الجنة لا يدخلها إلا نفس مسلمة، وما أنتم في أهل الشرك إلا كالشعرة البيضاء في جلد الثور الأسود، أو كالشعرة السوداء في جلد الثور الأحمر.
Wannan hadisi ke nuna a matsayin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wanda Allah ya halce shi a cikin al'umma manzon Allah Ya gode ma Allah, kuma godiya kasancewa da Allah ya hace shi, shi musulmi ne. Wannan ba ƙaramin rahama ba ne wurin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da yake gabansa shi sha'anin al'ummansa, kamar yadda muka yi karatun ya wuce. To wannan karatu yana nuna wanda za su tashi a cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tun da manzo Allah yake ba su labarin lahira, to sun damu. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna yadda al'ummansa masu wanda suka yi imani suke. Domin tun annabi Adam zuwa har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kun ji da annabi Nuhu shekara 1000 ba shekara 50, wanda suka yi imani da shi ba su kai kawowa ba, baki ɗaya mushrikai ne. Har ruwa kuma ya zo ya cinye su, kuma wuta a ta 'yan gidansa. Iyaka ciki na ba wai waje ba, dan gida annabi Nuhu ya ki iman ga Allah, barantana wani ma kaɗan ne. Haka ko annabawan da suka zo ma har suka tafi ba wanda ya iman da su, su mutum da yawa, wasu ma an kashe su. To mafi yawa mushrikai suna da yawa. Ko yanzu ma, yanzu za a kalle mu da China da ƙasashe manya-manya, mafi yawa mushrikai ne. An hada mushrikai a yanzu ai sun fi mu yawa. Yanzu man da Afirka nan yanzu ba addini yanzu alhamdulillah ana samun wayewa addini. Da musulmi nawa ne? Musulmi nawa ne? Ko ƙasashen musulmi nan arewa musulmi nawa ne da? Musulmi da suka san meye musulunci nawa ne? Maguzawa yaren ku da amma ba maguje bai ma damu da jin ai layon gasu nan in ka ihu ma za su ji. To duk ire-iren waɗannan za a kalle su da yawansu kuma da sauran tarkace da 'yan baruwanmu, duk baruwansu da Allah. To wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke ba da labari. Yace hadathana Muhammad bin Bashar, hadathana Gundar, hadathana Shu'ba an Abi Ishaq. Domin waɗannan tarajim na mu wuce can duka, na fata an gane. Wannan Ibn Ishaq ba mai tarihi ba ne. Yusuf ibn Ishaq ne, ibn Abi Ishaq, ba wancan mai mudallisi ba ne. Shi ce ana Amr ibn Maimun, ana Abdullah. Inda Buhari ya ce Abdullahi mutlakan bai ce komai ba, to Abdullahi ibn Mas'ud ne. Kala kunna ma'a Nabi sallallahu alaihi wasallam fi qubbatin. Wani ruwayan Muslim ya ce nahau 40 rijalan aw 40 rajulan. Mun kasance mu guda 40, ruwayan Muslim kenan, nan bai kayyada ba. Muna cikin khaima mu kusa 40. To shi manzo Allah ya zantar mana. Fakala atardawna an takunu rubu'u ahli janna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko yaushe ya tara sahabbainsa, ikan isa da sako su kai. Ya ce su kusa 40 a ruwayan Muslim suna cikin wannan kuban, yake zantar masu. Yake cewa kun kasan kuna jin kunna ma'a Nabi su fi kubat fakara atardawna an takunu rubu'u ahli janna. Shin kun yarda cewa ku kasance ku za ku ji daɗi, ku ne za ku zama rubu'i ahli janna? Rubu'i shine a kasa abu hudu a doki ɗaya, shi ake kira rubu'i. An kasa abu hudu sha doki ɗaya, shi ake kira rubu'i. Namiji kan ci gado rubu'i in dai matansa ta bari arziki, shi kuma yana da 'ya'ya. Mace kuma tumuni. Shine kulna na'am, shi muka ce ai da abin da muke so kenan. Kala atardawna an takunu thuluth ahli janna, shin za ku samu kwanciyar hankali da nutsuwa an ce ku ne kashi uku ku doki ɗaya, al'umma tun annabi Adam zuwa tashin kiyama, ku ne kaso ɗaya daga cikin kaso uku, ku ne 'yan aljanna? Kulna na'am. Kala tardawna an takunu shatra ahli janna, shin za ku ji daɗi ku samu kwanciyar hankalin an ce da ku ne rabin 'yan aljanna? Ku duba yadda al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duba yanzu mu musulmi nawa ne a cikin mu, kuma akwai gyabu, kuma ga arna. In kana so ka gan arna sun fi mu yawa, ba China da su Vietnam da hada su da Korea Arewa da Korea menene menene, da kuma ka duba tarkace da India, duba irin waɗannan al'umman kuma da mu namu da kuma da kafirin mu a nan a hade da ba ma munafike ba, kafirin mu saba ya kuma ka duba ƙasashen waje kuma duk kafire ne. Musulmin nawa ne? Kuma haka hada al'umman da suka wuce.
Shi sa wanda ya samu kansa da imani i gode ma Allah. Shi imani ba sai da shi da kuɗi, dace ne. Da Allah ya so yanzu ya hace ka wani wuri a kasan Turai, ka tashi sunanka John, baka san abin da ka yi da yanzu ka dan samu kuɗin da zaka yi Kirsimet, kuma ba ruwanka da zance addini ba, ba ka san mai shi ba. Haka zaka tashi kana shan giya, kana aleluya, ka ta fama har ka zo ka mutu, baka san mai addini ba. Kuma Allah ya so ya haɗe kan a wani kawai nan wajen da ake maguzanci, daga shi ku ringa shan giya, kuna ta noma da bin macije, shikenan ba wanda zai fahimta da kai. Haka zaka yi ka zo ka mutu. Wannan rayuwan kenan. Allah ya so ne harce ka a cikin ƙasashen musulmi, babanka fakiri, ba mahaifiyarka fakiriya, amma lalle kun yi addini, kuna da dangi abu, kun tabbatar tauhidi, ko an nuso da ku a wuta daga za a fito da ku. Amma fito wani wurin ma a harce ka da wuya maka gane me addini. Allah ya harce ka wajen wani duniya da ake ci gaba, ci gaba da irin karatun da ake yi na duniya ma baka da hankali maka yarda da lahira. Kana ganin lahira ma, tunda akwai tunanin da kasan Turai suke kira jini wani cuta, wani tunani na cuta, ma'ana kamar tunani na philosophy, haka ke mutum musulmi haka ake ambace su, wani tunani, wani hauka hauka haka haka suke wasafa. Ba ma bari ka samu nutsuwa ka kalle abun ka fahimce shi ba. So wannan shine mai ahala yake cewa tomsi basira ce. Allah zai batar da kai shi maka tomsi basira, ba ma ka yarda da abun ba. Ko namu munafikan a nan sun doki addinin gargajiya ne, addinin da wanda lokaci ya wuce. Me ka adamu da abun da kuma gargajiya ne, ba masu da hankali cewa abun rubutu ne, ilimi ne, Qur'ani aka so ko akwai karatu akai, ba su da shi. Kawai suna gan wannan abun an dame su. Suke cewa wallazi nafsi biyadihi, shi shugaban talkairansa sallallahu alaihi wasallam ya ce na rinsa da Allah da raina ina annansa, inni la arju an takunu nisfa ahli janna, kune rabin in aljanna. To kaga annan ne duk yanda danwa in baka shirka kana cikin al'umma manzala, kana da wani miza daban inda baka shirka. Sharin shi ne shirka, domin Allah ya riga ya kawo ka'ida, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma mutum baya shirka yana cikin al'umma manzala sallallahu alaihi wasallam, kadai tawa Allah kuma ya kiyaye ibadodin, to duk yanda aka nuso shi a cikin wuta zai fita, saboda yan wuta suna da yawa. Dubai yanzu a ce mu da arnan a haɗa mu, mu nawa ne arnan mu yanzu? Ko na gira nan a fito da arna a gani, sha an yi abin da aka gani. Kuma haka rayuwa ke tafiya yanzu ma na ake karatun ake fahimci addini ma, da iyaye da kakannin musulmi nawa ne? A ta cikin musulmi, musulmi nawa ne? Har yanzu kuma Afirka ta yamma da Afirka ta kudu duk gasu dai akwai mushrikai har yanzu, akwai kuma maguza, akwai kuma gasu dai. Na fatan gane. Ta yake cewa wa zalika annal jannata la yadkhulaha illa nafsu muslima. Ba yanda za a yi mutum shiga aljanna shi mai wanda ya yi iman ga Allah. Wannan ka'ida ce. Shi sa na Aisha ta tuna wani mutum lokacin jahiliya ya yi shuhura da ake alheri, ciyarwa, sadaka, tusayawa, yanci baya. Shi na Aisha take cewa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shin wannan mutum zai shiga aljanna? Manzo Allah ya ce bai taba ce Allah ka yafe mu ba. Shi sa wani addu'a ku yi, alama fil khati'ati yawmal qiyama, Allah ka gafarta min kurakurai na ranar tashin kiyama. Wannan lafzin ya fi sama da kasa nauyi. Allah ka yafe mu kurakurai na gobe ranar tashin kiyama. Jumlar da manzo Allah ya faɗa mana na Aisha kenan, cewa tun da yayi wannan alherin bai taba gaya wa Allah cewa Allah ya yafe masa ba. Ma'ana bai musulunta ba, bai daina ba. Don haka kuma me zai sa Allah ya sa shi a cikin aljannansa? To kaga shi te manzo Allah sai ya rantse ya ce la yadkhulaha, ba wani yanda zai mutum shiga aljanna illa nafsu muslima. Shi musulmin da yake ya kasance musulmi ne shi zai shiga aljanna. Dama keto ranar tashin kiyama manzo Allah yana da keto guda huɗu. To kowane musulmi suna da keto, amma duk wannan keto akwai keton da ba aljanna za shiga ba. Don mutane ba sa raba su. Shi suna saman makafiran da ba su yi iman da Allah ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai masu ceto shiga wuta, shiga aljanna. Wannan rashin hankali addini ne. Duba nan ya ce wallazi nafsi biyadihi, wallazi nafsi Muhammad biyadihi, sallallahu alaihi wasallam, ya ko ya ce Wa zalika anna aljannata la yadkhulaha illa nafsu muslima. Na fata an gane shi nafsu muslima. Don tashin kiyama manzala yana da wani keton da Allah ya ware masa. Keton farko ki keton ma'ashar, wanda duk annaba za shiga wannan keton. Duk so annabi Ibrahim makakan za shiga. Shine muna zaune muna tsaye, ba wanda ya sai doso Allah. A tsaye wannan tsayewan za an har hada zai kai shekara 50,000. Daban a tsaye ne, ba wanda ya isa doso Allah kuma Allahu. To daga nan gaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ji ƙarƙashin al'arshi, Allah ya kimsa masa abin da zai faɗa. To shi Allah yake cewa to shikenan, an bar ƙofa, wanda zai shiga aljanna ka je ka shiga da al'umman ka cika aljanna. To wannan keton zai shafi kowa, ma'ashar kenan. To akwai keto na shiga aljanna, kaga wannan keto ne da mutu cikin bala'i. Akwai keto kuma na farin ciki, shine an je aljanna baka isa ka shiga aljanna ba, shi manzo Allah ya sake roƙo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Allah ya ce a buɗe maku aljanna. Aljanna kuma ba a ce da kai wani kama annunka kai. Manzo Allah ya rantsa ya ce kowanne dan aljanna ya san hanyar gidansa fiye da hanyar gidansa na duniya. Ilhama Allah zai ba kowa ce wannan gidan naka ne, kawai ana sake ka daga cikin ma'ashar tirayen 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 gidanka zaka je. Ba ka buƙata ka tambaya ka ce na kake gidanka, a'a dama matanka suna jiran ka can. Shi amma shi aiki munafinci da cin haram da kormoto da ƙananan tsiya ba zai sa ba. To kaga nan wurin, to ceto na biyu kenan. Ceto na uku shine wanda suka shiga wuta ko za su shiga wuta za a yi ceto. To wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musharaka da sauran annabawa da salihin mutane. Mutum ya shiga wuta, musulmi ne amma ya yi laifi. Wannan laifukan da muke ci karare na, kaga mace ta shiga wuta akan kyanwa. Akwai laifuka da mutane sun yi, Allah ya sa su a cikin wuta. Kananan abubuwa shi shiga wuta. Wallahi mutum ya taba munafinci, da mutum ya taba yawan to waɗannan kanan laifukan inda bai kai shirka ba sha a fito da su a cikin wanda za shiga wuta, sha a fito da su. To wannan keton musulmin kirki ma za su yi wannan keton da sauran annabawa. To ceto na ƙarshe wanda ba za a ba kowa ba shi annabi sallallahu alaihi wasallam, shine wanda kafiri ne amma manzo Allah ya masa keto, Allah ya kafa masa azaba. To manzo Allah ka bashi wannan matsayi, shine zai keto faffansa, ba za masa azaba shi karkafa kafin tafin kafansa. Wuta zai shiga wuta amma wuta ba zai taba shi komai shi ƙarƙashin tafin kafansa. Abu Talib haka ne, saboda shi ya wahala a shanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da za masa kenan. Allah Ubangiji samu dace. Ka gan keton da yake gaban mu aljanna kenan. Ku daina irin hayaniya, ko ya tashi wai dan aljanna ne waƙa, wai dan yi waƙa kadan a nan Kano, manzo Allah ka kece manzo Allah ka yi menene, wai an yi waƙa an hada kuma wai waƙa mu da gita wai za shiga aljanna. Kamar mahaukaci kenan ya doki zabi mushe zabi aka abin nan taki ya gyara shi, ya ce an yanka. Aljanna ba ruwansa fa shi kai abin kirki. Allah ya samu dace. To yake cewa shi manzo Allah ya ce ma antum fi ahli shirki, ya ce abin da ya sa za a kasance ku kasance ku ne rabin yan aljanna, ba ku kasance ba ila ka sha'aratin bayda a cikin mushrikai. Kaga Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da shirka. Kaga mushrikai a musulmi, duk musulmi komai gyabun sa malam a ƙyale shi, za a nusa da shi a cikin wuta amma zai fita. Amma wutan lahira kuma ko wuni ɗaya ne, Allah kare kai ka a karon kallawo. Lahira me zai kai ka har a shiga aljanna kafi a tuna ka? Gara a shiga farko, don wuni ɗaya a lahira wuni kwana 1000 na nan. To me ya zafi a ce a sa ka an zaba kwana uku, shekara 3000 kenan nan. To me ya kai zafi? Nawa ka yi a duniyan nan? Dududu shekara 50 typhoid ya kama ka, hawan gini, yan fashi sun kama ka. Ko nan a nan Bauchi aka sake bayani, mutum an je An kama dansa, an ce ba da kuɗi ya bayar, yanzu an sake biyo shi har Abuja, an je an kashe dansa. Kuma akwai wanda aka je aka kashe shi, mutum kirki ne, an kashe shi a gidansa, shaka tube kayan mutuncinsa, shaka sa masa irin kayan na yara, aka zo aka yadda shi a masallaci. Amma duk da aka ba wanda ya farka ya gani duk wannan abin da ake yi, wannan kana cikin wannan tashi hankali, me duniya? In kana da kuɗin ma kenan, menene duniya? A kashe ka, ciro ka babban liga da mutunci, sha sa maka kayan yara, a doke ka zo a zuba da ka masallaci don izgiri, su kashe ka da dare su yi wannan harkan, ba wanda zai sani saboda tsoron al'umman nan. Ko ya ji bindiga boyewa yake yi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma antum fi ahli shirk illa ka sha'ratin bayda, shi tanka fari gashi ne fi gildi thawr aswad, da binjimi wanda aslansa baki ne, to aka samu kashi ƙwaya ɗaya fari. Ya ce haka kuke cikin al'umma tun annabi da Adam zuwa yanzu sallallahu alaihi wasallam, haka kuke, haka Allah ya shirye. Saboda haka ka san samun shiryan ba annonka yake ba. Dai har annabi Nuhu wanda ya shekara duk yana da'awa, gidansa dansa ya ki shiga musulunci, matansa ta ki shiga musulunci. Kai ba dan gidan kowa ba, Allah ya ce ka ya yi wannan ka zo ka musulunta, ka gode ma Allah. Ba abin da sahabai suke kuka kenan ba, sun ce iyayenmu suna ina? Iyayenmu sahabai. Mutum na nan a gazwat Badar, babansa yana yakinsa, shi kuma yana yaƙin babansa. A shirya ne. Babansa ya gan gaskiya, amma ba zai bari ba. Bismillah.
قال حدثنا إسماعيل قال حدثني أخي عن سليمان عن ثور عن أبي الغيث عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أول من يدعى يوم القيامة آدم، فتراءى ذريته فيقال: هذا أبوكم آدم، فيقول: لبيك وسعديك، فيقول: أخرج بعث جهنم من ذريتك، فيقول: يا رب كم أخرج؟ فيقول: أخرج من كل 100 99. فقالوا: يا رسول الله، إذا أخذ منا من إذا أخذ منا من كل 100 99 فماذا يبقى منا؟
إذا أخذ
قال: إن أمتي في الأمم كالشعرة البيضاء في الثور الأسود.
Kaga a nan yake cewa haddasana Ismail ibn Abi Uwais ya ce haddasani akhi, dan wansa ba san shi ba zai zama waye, shine Abdulhamid. Dan wansa an san shi, shine Abdulhamid. Abdulhamid shine dan wan shi Ibrahim ibn Abi Uwais. Shi ya ce wa haddasana Suleiman huwa ibn Bilal, huwa ibn Bilal wa Thawr, da ya ce wa Thawr kuma shine huwa ibn Zaid Adaili. Shi ya ce cewa an Abi Gaith, Abu Gaith shine huwa Salim Maula Abdullahi ibn Muti. Na fata kun gane wannan karatu. To wannan sanadin baki ɗayansa mutanen Madina ne, hadisi 'yan Madina ne, baki ɗayar 'yan Madina ne. Ina hadisi na da ƙarfi. Suke cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal awwal ma yud'a yawm al-qiyama, wanda za a fara kira wane ka zo, Adam, shina nabi Adam, Allah zai sa kira shi. Fatara a zuriyatuhu, fatara a zuriyatuhu, ko ba haka ba ne? Zuriyansa lokacin ne ‘ya'yansa za su gane shi, da ba wanda ya san shi waje ma'ashar ne. She kowai leka, kalmar fatara a lekawa a gan waye, sha cika gan ga baban na ko kowa ya gane babansa, shi na nabi Adam. To wannan ganin bala'i zai biyo bayansa ne. Kowa yake leka igin waye, sha ce da ku, sha ce da ku, haza abukum Adam. Ce to ba ku sani ba, wannan shine babanku Adam. Gashi nan, tunda an ji duniya muna da wani baba sunansa Adam.
Shine Allah ya farce kowane irin kabila a ciki. Saboda ba wani kabilan da zai irena wani kabila, shi mai tsoron Allah. Kuma wanda yake ji tsoron Allah baya rena mutum. Baya rena mutum. Kage mutum ke rena mutum da kabilansa, to munafiki ne tsantsa. Abin da munafikai suka ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Madina ce san min kalbaka ya kulak. Ku mutanen Larabawa kun zo Madina, ku baki tankakiri ne. Wanda ya uzu billah, mun ciyar da ku kun cije mu. Kare ka ciyar da shi cije ka. Ya ce haka shugaban munafikai gaya shugaban talikai. Saura kan kage mutum da yake cika bakinsa da kumfan baki, yan uwan kaza ne, yan gari kaza ne, yan kabila kaza ne, ƙyale shi, jahilci ne masa yawa. Inna akramakum inda la atqakum. In ko yau ne ka musulunta, yanda yan wasu ke fama da masu musulunta nan kawai, duk mutum ta yi musulunta kawai shi a ce da shi dan faci, ma'ana buhu mai faci, sha ke aura masa. Wai mutum ya musulunta kira buhu mai faci, izgiri ma ake masa. Wanda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila la tawbata nasu, ku da kuka yi imani ma ku yi tuban. Bantana kafirin da ake buƙata a yi farin ciki tuba, shi ake masa izgiri, wai shi bai musulunta ba. To kowa ya gane haza abukum Adam, wannan shine babanku Adam. Fa ya kula baika wasu adaika, shi ya ce ya Allah na amsa kira, rabonka muke jira ya Allah. To shi Allah ya ce da fa ya kul akhruju ba'sa jahannam, ka tura wanda za shiga wuta. Kagin kalmar da zai fito wajen Allah kenan, bai ce wanda za shiga aljanna ba. Kagin farko mun ga annabi Adam, ba zance aljanna ake mana ba, ba zance kwanci hankali ba ne. Doki 'ya'yanka ka tura su wanda za shiga wuta. Allah yake ce annabi Adam bai ke fada mala'iku ba, 'ya'yanka ware wanda za shiga wuta. Farko an gama keton kenan, ‘ya'yanka wanda za shiga wuta, wannan ana mangana musulmi kenan wanda suka yi ima, amma kafirai daga wuta ma tafiya da su ake. To a wannan sha ce akhruju ba'sa jahannam min zuriyatika, cikin ‘ya'yanka. Wannan farko kenan, wannan alhamdulillah ya shafe da kafirai. Fa yaqulu ya rab, sha nabi Adam yi ladabi, bai ce Allah me yasa ba, ce ya rab kam akhruj, nawa ne zan fita da su a ciki? Tun annabi Adam zuwa yanzu nawa ne zan fita da su? Fa yaqul, sha Allah ya ce akhruju min kulli mi'ati 99, kowane dare in ka ware dare ka doki ɗaya shine dan aljanna, 99 duk yan wuta ne. Wannan shine yake abin da yake gaban mu fa. A nan ne annabi Adam da 'ya'yansa za su ji jiki. Allah ne ya faɗa, doki 99 su shiga wuta, ɗaya kawai ka tura shi aljanna. Fakalu shi sahabai suka ce ya Rasulallah, idza ukhiz minna min kulli mi'ati 99 fama za yabka minna. Shi sahabai sun ce to in an doki kowane 99 sun shiga wuta, to me ya saura har a shiga aljanna? A cikin bani Adam nawa ya saura za shiga aljanna kuma? Me ya saura a wurin mu har za shiga aljanna? Sahabai suka tambaya, abun tosai ne bani Adam ranar tashin kiyama. Shi sa mutanen kirki suna gan cewa ma da maman nasu ya masa bari aka yi yafi mutum ka rayu ba san ko ina zaka fada ba. Babu shakka mutum dai ba a rasa shi yafi da halce shi shiga wuta, da a rasa shi haihuwansa ma yafi da a halce shi shiga wuta kuma ya yi khalidi na fiha. Gara a yi barinka ba ma ka san me kake ba. To she ce kala inna ummati, shi manzan suke kwanta da hankali sahabansa, ya ce inna ummati fi umam, ya ce al'ummata da saura al'umman da suka wuce ka sha'arati bai za fi thawr aswad, shi na wanda kuka karanta, tanka benjimin sa ne wani fari da aka samu wani farin baki ne a benjimin sa ne baki da aka samu farin gashi ƙwaya ɗaya ciki, haka kuke. To Allah Ubangiji ke ce mu, Allah ya tosaya mana, Allah ya tosaya mana. Allah muna tawassul da sunayenka kyawawa, ka tosaya mana, ka sa mu cika da imani. Na'am.
باب قول الله عز وجل: إن زلزلة الساعة شيء عظيم. أزفت الآزفة، اقتربت الساعة. قال حدثني يوسف بن موسى قال حدثنا جرير عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي سعيد قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يقول الله: يا آدم، فيقول: لبيك وسعديك والخير في يديك. قال: فيقول: أخرج بعث النار. قال: وما بعث النار؟ قال: من كل 1000 999، فذاك حين يشيب الصغير وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. فاشتد ذلك عليهم فقالوا: يا رسول الله، أينا ذلك؟ أينا ذلك الرجل؟ قال: أبشروا، فإن من يأجوج ومأجوج 1000 ومنكم رجل. ثم قال: والذي نفسي في يده إني لأطمع أن تكونوا ثلث أهل الجنة. قال: فحمدنا الله وكبرنا. ثم قال: والذي نفسي في يده إني لأطمع أن تكونوا ثلث أهل الجنة. قال: فحمدنا الله وكبرنا. ثم قال: والذي نفسي في يده إني لأطمع أن تكونوا شطر أهل الجنة. إن مثلكم في الأمم كمثل الشعرة البيضاء في جلد الثور الأسود أو الرقمة في ذراع الحمار.
Allah ya bangi Allah, Allah, Allah ya sa Allah ya cece mu duniya da lahira da 'ya'yanmu da zuriyarmu da dangi baki ɗaya. Allah yake cewa babu kawalli azza wa jalla inna zalzalata sa'atu shay'un azim. Allah ya wasafa tashin kiyama katma zalzala shine abin da tashin kiyama wani abu ne kamar girgizan kasa da a fito da mamaci da suke ciki shaki kira zalzala. Wannan zalzala yana da abin da ya shafi tsoro na zuciya, tsoro na girgizan kasa inda da fito da al'umma gawawaki da suke ciki dukka baki ɗaya. Allah ya ce shay'un azim, wani abu ne mai girma. Allah ne ke wasafa kalmata azim sifat mushabbaha ne. Azim abin da yake da girma, kurewa kenan. Ya ce kuma yake kira sunayen tashin kiyama azifata azifa, ma'ana ya kusa, ya dosu, shine tashin kiyama. Kalmata azifat madiki mushtaqqa min azifa, ma'ana ya kusa tashin kiyama, har na tsoro ya kusa, shine abin da ake kira azifatu. Ya ce tarbati sa'at danati kiyama. Duk waɗannan ana gaya mana ne domin mu san menene a gabanmu a ranar tashin kiyama. Ya ce hadasana Yusuf, hadasani Yusuf ibn Musa, hadasana Jarir an A'mash, na fatan gane, ana Abi Salih ana Abi Sa'id Khudri kal kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul lahu ya Adam, Allah zai ce da annabi Adam, fa yaqul labbaika wa sa'adaik wal khair fi yadik. Ya ce ya Allah, labbaik, na hamsa kiranka, rabo da sa'ada annunka yake, alheri duka ina annunka, tashin kiyama kenan. Qal yaqul, shan la ce da shi akhrij ba'san nar, ka fito ayri na wuta wanda za shiga wuta. Ka gani duk abin da za fara gaya mana kenan. Kuna tsaye a ce a fito ayri na wuta, ba yan na aljanna ba, a fito na ayri na wuta kawai wanda su wuta za su, shi na abin da za a gaya mana. To kal wa ma ba'as nar, ya ce to menene ne ba'as nar? Ka je ka gaya mutanen nan me ba'as nar. Ya ce kal min kulli alfin tis'ami'at wa tis'un wa tis'at wa tis'in. Na fatan gane, can an ce biyu, an ce dari ne, ba karatu ya canja ba ne. Za a hada, an hada Yajuja wa Majuj su ne 9,000, 9,000 da tisi, 9,900. To da ka gane 99,000 su ne Yajuja wa Majuj, dama su ‘yan wuta ne. To sha doki bani Adam kuma a doki guda 100 a ciki. Har yanzu hadisin da bai canja zai ne ba dai. Mani tun annabi Adam har duniya zai tashi, a cikin 100 ƙwaya ɗaya zai shiga aljanna.
Wannan shine tashin kiyama. Kwaya ɗaya zai shiga aljanna. Awwal marra ƙwaya ɗaya zai shiga aljanna. 9,000, 99,000 duk Yajuju Majuju ne. To sha kara kuma abin nan bani Adam 100, ma'ana 1,999, 99,000, duk waɗannan 'yan wuta ne. Ƙwaya ɗaya a cikin 100 shine musulmi. Wanda abin da yake tashi hankali kenan. To a nan ne fazalika hina ya shigo sagir wata da kullu za ta hamla hamlaha. Ya ce nan ne za a gani da mutum da lokaci ana akwai yaronta a can, wannan tasbihi ne. Don tashin kiyama ba a ciki a can ma, waya auren a can ma har a samu wani yaro. Tasbihi na ake mana nan. Wannan lokacin fazalika wadancan ka za a gantanka da yaro ina wurin wannan lokacin hina ya shibu sai sagir, da yaro zai fufura. Tun da zance ana magana kiyama ne, ba wani zance ko ya tashi a kabari na aure yake. Ko da wasu malamai suna cewa farkon ƙarshen tashin kiyama ne, ba zai shiga nan ba. Don ba mutu ba, don mene za su a faɗa mana wannan zance. Lahira ake wannan magana. Duk maganganun da aka ce kafin a tar da kiyama ne, wannan bai tabbata ba. Ana lahiran tashbihi na nan. Fadhalika wadancanin lokacin yayi hina ya shibu sagir, shi ka ganin da yaro ina wannan lokacin, akwai yaro a wannan zamanin da zai furfura. Wata da kullu za ta hamla hamlaha, da kuma akwai mai ciki zai zuba da cikin da akwai ma. To wannan tashbih ake kawo nan. Amma ƙarshen mabusa tashin kiyama za a samu wannan kafin aje. Amma wannan lokacin ba lokacin da aka ce Annabi Adam ya shiga da 'ya'yansa ba ne. Shi an gama sayewa a tashin kiyama ke ga Annabi Adam wannan zancen. Ya ce wata ran nasa sukara wa mahum bi sukara. Sha gan kowa yana cikin magagi, magagi na tashi hankali, kowa ya rasa yadda yake. To Allah yake cewa ba magagi na shan giya ba ne na wani abu, walakin azab Allah shadid. Kowa yana shiga ya fito cikin hayyacinsa, ya ina cikin dimuwa. Ya ce ba wani magagi na bacci ko magagi na giya ba ne, a magagi an ga azaba Allah, azaba Allah aka gani. A nan ya yi amfani da ismu jins, wataran nasa, bai ce kafirai ba, kowane bani Adam sai shiga cikin taitinsa. Ita lokacin baka shiga da ba shiga da ka aljanna ba, ana mangana na fito da yan wuta tuku, kuma yan wuta a ƙirga ko nan ne kun je layi a ce a baku kaya, sai an fito da guda 99 a ba ƙwaya da ai kai ka she ka koma gida, ka san she rabo mai rabo ne wannan. To wannan a gaya mana haka muna tsaye a gaya mana wannan zancen, ai kowa gwiwansa ya sace. Shine wataran nasa sak sukara wa mahum bi sukara, kowa ya ciki ciki, kuma Allah ne ya ce ayi. Kuma tashin kiyama loudspeaker na Allah ne, ana gaya kowa yana ji ga Annabi Adam kuma. Fashtadda zalika alaihim, shabun ya masa sahabai abun ya masa girma. Wa kalu ya rasula ayyuna zalika rajul, wato wanda kuma wani a cikin mu wani irin mutum ne zai samu wannan rabon? Ayyuna a cikin mu wani irin mutum, Balarabe yana cewa mutum da aka same shi a cikin dare aka samu mutum kirki, ana mamaki. To wani irin mutum ne ɗayan a cikin dare, ɗayan ina za a same shi ne, wani irin mutum ne, wani irin aiki zai yi samu wannan rabon? Ayyuna zalika rajul, karin magana na wajen Larabawa. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kwanta masa hankali, ce wallazi nafsi biyadi fi yadihi inni la atma'u an takunu thulutha ahli janna. Ina sa rai za ku ɗauki kaso ɗaya a cikin kaso uku yan aljanna. Qala fahamidallah wa kabbarna. To a nan ne dalili in an fada muku an yi wazi an yi ma ku ce alhamdulillah, an fada abin da ya dace na aljanna ku ce alhamdulillah, Allahu akbar. Amma tafiye wannan kuma na zancen garb ne. Amma ga abin da an gaya maka kai farin ciki, to ka ce alhamdulillah, Allahu akbar. Amma ka gemu da gemu da hankali mutum, Allah ya kiyaye. Dalilin mu kenan. Thumma qala wallazi nafsi bi fi yadihi, shi manzo Allah ya sake rantsewa, na rantse da Allah da raina ina nusa, inni la atma'u an takunu shatra ahli janna. Ina Wallazi nafsi biyadi inni la atma an takunu thuluthan ahli janna. Qala fa hamidana wa kabbarna. Ko sama abshiru fa inna min, ya ce abshiru, ku yi farin ciki, fa inna min Yajuju wa Majuju alf, akwai Yajuju wa Majuju 1000, wa minkum rajulun, 1000 na sha samu mutum ɗaya a cikin ku kuna suka shiga aljanna. Yajuju wa Majuju da kafiran can an hada su 1000, ku ƙwaya ɗaya mutum da zai shiga aljanna cikin Allah ya kare mu. Sun makala wallazi nafsi fi yadi, ka gane zancen, fa inna min Yajuju wa Majuju alf, su za su cika. Dan adam can ga 100 a doki ɗaya, ga Yajuju kuma guda 1000 a can hada tura su a wuta. To Allah ya kare mu. To shine yake cewa thumma qala wallazi nafsi fi yadihi inni la atma'u an takunu shatra ahli janna. Ina sa rai ku kasan ku ne rabin yan aljanna. Me dalili? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina mathalakum fil umam ka masal sha'r bayda, banda Yajuju wa Majuju daga Annabi Adam zuwa har shugaban talikai sallallahu alaihi wasallam, tanka ku wani gashi ne wanda yake cikin bakin binjimi ƙwaya ɗaya, ko kuwa wani abin da yake kamar tsisi ko nan da yake ƙarƙashin jaki, kafan jaki. Za a gan jaki na da wani kwandara nan ƙarƙashin kafansa. To ya ce haka ne al'umman baki ɗaya shine gangan jikin jakin, wannan ɗan kwandaran da ke ciki kuna al'umma ta wanda za shiga aljanna. Tasbihin da manzan Allah ya zai ga wanda suke kiwon jaki sun san me shi, dan kamar kwandara naira ne ya gan shi a ƙarƙashin kafansa. To duk jikin baki ɗaya arna ne, wannan shine musulmi a cikin al'ummata. Don da an ɗauki ɗaya ai ba dai ko rabi aka daura a sha bayan ta ma cikin mu ma wali shan ta ce tuku musulmi ma nawa ne zunzurtul musulmin in za ta ce ai tashin kiyama ne. Kuma akwai musulmin za shiga wuta kafin jikin a fito da su shiga aljanna. Wata mace jiya take gaya mu a nan, tana zuwa karatu, ta ce ita tana tambaya ne mijinta inda lokacin sallah yayi shi ya san hanyar da zai doki hankalin kowa yi wasu abubuwa wanda ba zai yi sallah ba, kuma in sallah asuba ba zai sallah asuba ba, duk an tashe shi na kwanciya wa gari. Ta ce duk hanyar da za a yi sallah in dai an kira sallah shi ya doki wani wayo dai doki hankalin mutane ki yin sallah nan. A nan Kano kuma yana zaune, musulmi ne amma zuciyansa ba kyau, baya son sallah. Wallahi mata sun ce su ne mafi yawa wa manganan sallah asuba ma wai damu. To ku gode ma Allah, ku yi da'awa a nuna mutane muhimmanci addinin nan. Ka gan dai shirya hannu Allah yake, haka Allah ya so. Tashin kiyama abin da za a fara gaya mana shine Allah ya ce annabi Adam tashe yayanka su shiga wuta. Shi ka ce wutar ma shine asali, a tashe su shiga. Shi sauran a cikin dare shi sa hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake fassara hadisi ya ce an tara mutum 100 ba za ka samu tsaye ba shi ƙwaya ɗaya. In kuna na yuyuyu kafin a tara mutum a samu tsaye mutum wanda za a iya fitar da shi a yabe shi, to shan tara dare kafin ka samu ƙwaya ɗaya a tsaye. Ko yanzu na je wajen siyasa na ka tara mutum 100 ka ci kana neman tsayayye mutum ka ba shi amana, ba 100 ba shi ka tashi 1000 ma kafin ka samu tsayayye mutum. Masu hayaniyan nan ka ta cikin dare ka ware su ka ce ka samu ƙwaya ɗaya ka ce shine mai amana shine mai kaza. 100 'yan siyasa na 'yan hayaniyan nan ya zamana shi zai iya riƙe amana da komai 100 ba 100 ba, ina ganin 1000 ba za ka samu ba. Haka rayuwa yake. Allah Ubangiji ya kare mu da jininmu da mutuncinmu. Za mu iya karanta hadisi ɗaya? Bismillah malam.
باب قول الله تعالى: ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Shine tashi hankali.
وقال ابن عباس: وتقطعت بهم الأسباب. قال: الوصولات في الدنيا. قال: حدثنا إسماعيل بن أبان قال حدثنا عيسى بن يونس قال حدثنا ابن عون عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم: يوم يقوم الناس لرب العالمين. قال: يقوم أحدهم في رشحه إلى أنصاف أذنه.
Ila ansafin uznai.
إلى أنصاف أذنيه.
Duba kai Yake cewa babu kawai Allah ta'ala ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmi azim. Allah yake so Qur'ani malam mutum ya imar da Qur'ani takara takara kuma da izina, ka ringa karanta ayoyin nan lokacin da waɗannan kafirin suke ma Allah tawaye, suke abubuwan da suke so, shi na Allah yake ce su ala yadhunnu, shin waɗannan ba sa tunani tunani mai kyau ce annahu mab'uthun, tashin su za tashe su a cikin kabarin bai ishe su ba, wannan bai ishe su ba cewa ko ni tashin kiyama. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, shin ba sa waɗannan ba sa farka su yi tuna cewa akwai gobe tashin kiyama tashe su? Don ba inda za yi mutum ya abin kirki shi ya yarda da lahira, ba yadda za yi mutum ya abin kirki shi ya yarda da lahira. To in baka yarda a biya ka ba za a tashe ka, to yaushe zaka yarda da ajinin? Ya ce ranan kuma liyawmin azim, wani wuri ne mai girma. Ya ce yau mai kumu nasu li rabbil alamin, wuni ne wanda bani adam za su saya wajen gaba ubangijinsu, shi da ya yi da su. Mu wuce karatu a can tashin kiyama Allah zai talimal mulku al yau, waye yake da mulki yau? Wannan shi duk ina jiran mu. To sharrin lahira shi sa mutuwa nan danka ne, matanka ne, la'alla ranar da aka sa ta alkafani to kai da shi la yawmal kiyama, kiyama ma ba za ku haɗu ba. Rabuwan tashi hankali a nan shi na Ibn Abbas ya faɗa, ya ce wa taqatta'a bihim asbab, duk sababin da zai haɗa ku na dangi da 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 mace, kai matan mutum ne ko kai miji matan ne, ko shakiki ne uwa da uba ɗaya, ko kuwa uban ku ɗaya, ko kuwa mutum da babansa, ko mutum da amininsa, ko mutum da kakansa, to lahira wannan babu shi. Nafsi nafsi ne. Yau mai firu mar'u min akhihi, la'alla ranan da aka sa matanka a cikin likafani aka je aka birne ta, mun ta kare. Tashin kiyama ba wurin ku ba ɗaya ba ne. In ka hange ta ma la'alla shanin ya ishe ta can. Haka ne baban naka, haka ne abokananka, haka na kowa da ka sani. Me yasa Ibn Abbasi ya ce wa taqatta'at bihim asbab, duk sababin da zai hada su, yanda nan kwangila ya hada su, facin siyasa ya hada su, sata ne ya hada su, yan wantaka ne ya hada su, uwa da uba ɗaya, kishiyan mamansu daban, ko kuma kakanka kaza, ko yana da sababin da ya hada su. To wa taqatta'at bihim asbab, tashin kiyaman waɗannan dangin wannan sanin junan nan babu, babu shi aiki. Shine al-usulat fi duniya, abubuwan da ya hada su a duniyan babu su. Shi sa wani gawan ku rabu a nan shi kenan ba za ku sake haɗuwa ba. Shi sa mutuwa yake da tashi hankali. Wani gawan dan wanka ne, in ma baban ku da uban ku ɗaya, ko kuwa babanka ne ko mahaifinka ne, in ka birne sa nan, in dai aikin ku ya bambanta kuma can ma ba za ka gan shi ba. In ka gan shi ma ba za ka so ka kusa da shi ba, kana gudunsa. To saboda ka sharrin gawa shine a haɗuwa nan ana ce mutum ya mutu, magana ta kare. Allah ya kare mu. Yake cewa haddasana Ismail bin Aban, haddasana Isa bin Yunus, haddasana Ibn Aun an Nafi an Ibn Umar radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Ta yawma rana ne wunin da bani adam za su a wajen ubangijinsu. Kala yaqumu ahaduhum fi rashihi ila an safi uznaihi, ya ce ɗaya mutum zai saya saboda daidaiwa sayewan da kuma kusancewa rana, gumin zai zo in nisa shi har ya zo wajen kunninsa. Gumi wanda yake zuba ɗaya ɗaya har gumi izo ya zama ruwa, izo har ƙirji, izo har kunne, saboda tsayewan dadewan da kuma gumin da yake dugo. Haka ne a hadu kowa guminsa saboda rana ya kusa, kuma ga gumi zai ringa ta dugowa, kuma kai baka mutu ba kuma baka ƙone ba. Wannan gumin zai to har izo wannan gumin, gumin kuma bai mai tsafta ba ne. Da akwai mutuwa lahira shi a sake mutuwa saboda kazanta wannan gumin, shi zo sirara ake. Wannan gumin kuma ya zo ya zama na ruwa ina sai cinye ku saboda daidaiwa da sayewa wannan wuni. Allah ka kare mu, Allah ka kare mu, Allah ka kare mu, Allah ka kare mu da azabanka, Allah ka kare mu da azabanka, Allah ka kare mu da azabanka. Saura to wannan shine abin da muke ciki. Ya Allah Kasa amma hadisi ƙwaya ɗaya saura ko kuma a kare ne. To alhamdulillah. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wanda ya ka gan awwal ma yajibu alal mukallafi kare yana gona ni saboda nususun da na dogara. Haka jinin mu yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.